Kawai ka zo Najeriya ka samu mutane duk hayaƙin walda ƙanƙamo ba su amfanar da kowa malam. Mutum shi kawai Allah Allah yake da ƴan leda sai ya shige cikin gida. Babu. Shi sa wani takare a unguwarmu a fage da aka safaro shi da Saudiya da azumi, ya zo Saudiya, ya zo Kano, nan ya zauna kusa da gidanmu, kawai ana azumi ya ta baccinsa, bai tanadi ƙosai ba, bai tanadi koko ba, bai tanadi kowa ba. Wai ya zata Makka ce. Kawai sora minti 2 a kiran sallah ya sauko daga bene, ya haka ya fito, ya haka yana kallo, ya ga kowa a cikin gidansa. Ya ce, ya jama'a, ainal islam, ina musulunci, ina suke? Kowa ya shige gida. Da kyar ya rugo aka bashi ɗan kosai da ɗan koko, saura ya buɗe baki. Ya zo ya same ni, ina gama sallah, ya zo muka gaisa. Ya ce wallahi tallahi, wai wa'azin me kuke ɓata lokacin ku? Wai wa'annan musulmi ne? Na ce ya aka yi shekh? Ya ce na fito ba wani mai ci, ba inda zan ci abinci. Na ce ka ga nan gun kawai ka tashi ka nema, ka tashi ka yi dako, ka samu ƙosanka da duk abin da za ka samu, ka samu. Ƙosai da kunu ya gagari mutane. In fa inda muna da zuciyar ciyarwa, gwamnatocinmu suna da zuciyar ciyarwa, wallahi ba za a yi talaucin nan da ake ba. A talaucin nan fa wasu a yanzu suke samun kuɗi. To ina kuɗin? Amma tsurku ne kawai. Ce ka yi kuɗi, malam, kana da kuɗi sama da miliyan 10, wai a kullum a gidanka mutum 20 zuwa sama ba za su ci abinci ba. To me amfanin kuɗinka wanda baka da alaƙar jini da su? Dan ka ciyar ma da kanan babanka wata tsiya kai. Wa'anda baka da alaƙa ta jini ta musulunci, a ce kana da kuɗi ba sa cin abinci a gidanka, to me amfanin kuɗinka? Me amfanin kuɗinka? Ya kamata a ce ko in dai za a dafa abinci a gidanka, ka ga wani tsoho a unguwarku, ka ga wata tsohuwa, ka ga wani, to ka sanya mata kwano. Ka duba unguwarku, duk wani mai rauni, wani makaho, wani mai tsoho, wata tsohuwa mara gata, wata menene, ka laliba a unguwarku, ka faɗa matarka ta nemo, ka sanya mata kwano na rana da na dare da na safe. Hau kuma duk abin da in dai an dafa a gidanka, ko rabu ko jakar taliya ɗaya ka iya kawowa, to ka yi ƙoƙari ka sa wani kwano. Wannan shine mai, shine ruhin musulunci. Inda muna da wannan ruhin, ina za mu shiga cikin wannan? Mutum ya ta faman canza motoci, ya ta faman sa sutura, ya ta faman sa takalma, ya ta faman canza waya, ya ta faman sa gilas, ya ta faman sa agogo, ya ta saman, ya ta gina wannan. Ya kula a halaktu malan lubada, ya rinka cewa na ciyar da dukiya mai yawa. Falakata hamala Aqaba. Allah ce ina ma ba ai wannan duk aikin banza kai, dan kawa kanka riga, kawa kanka gida, kawa kanka mota, ka sayi shaddoji, ka sayi waya iPhone 16, ka sayi menene, duk wannan falakata hamala Aqaba. Ana ba abun kuri ba ne ba. Ka zo ka ƙetare waje mai wahala, me yasa baka shato ta ba? Fakku raqaba aw ta'amun fi yawmin fi masghaba yatiman za maqaraba aw miskinan za mataraba. Wannan abubuwan su ne masu wanda za ka yi tinƙaho don kayi, amma don tinƙaho ci da kai, wani tinƙaho ne. Haka Allah ya ce me na wani cewa na ka ci kashe dukiya expensive ɗin gidana, ni wallahi kullum sai ba sai na kashe wajen miliyan 2 na banza. Dukkan ka fa kake kashewa kai da yayanka. Inda gaske kake mai son aikin da za a faɗa ne, to ka zo gari ka ciyar da talaka. Haka Allah ya ce, ka ciyar da marayu, ka ciyar da miskinai, ka taimaka. Wannan shine Aqaba din. Abinda ake nufi da Aqaba, kana tafiya ka samu wani abu shinge, wani katan abu ya hana ka gaba, to falaqatahu, to ka tsallake shi da wahala, to ga aqabar da ya kamata ka tsallake, ita ce abin yi. Amma malam sai ta kashe mutane, sai ta kashe kuɗin banza.
Rarar kuɗi wanda ya isa a yi amfani da shi, mutum ya sa over 1 million ya sai waya, ya ta zuba kati, amma bai taimakon mutane.